Abin ya ɓaci tsakaninsu da 'yan uwansu a duk lokacin da yake da wannan dama. Annabi ya ce, to maimakon ku nemi taimako akan 'yan uwanku, nuna muku abin da ya fi muhimmanci fiye da haka mana, isar da saƙo. Kuma waɗannan mutane guda shidda suka amsa wa manzan Allah, domin sun yadda, ko da dai ba su karɓi musuluncin 100% za su tafi da shi ba, amma sun yadda da manzan Allah, sun ba shi uzurin cewa za su koma gida, kamar yadda za mu samu, saboda akwai yaƙi da aka yi ɓarna a tsakanin juna, tsakanin a maka kanmu, to babu wani ɗan adam da zai kai ka nasara. Karatun abin da yake nunawa, inda mataimaka aka kira mutanen Madina, ba wata tafiya sai da nasarar Allah asalan, sai an samu nasara daga Allah, sannan sai an nemi mataimaka, nasarar sai da mataimaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu mataimakan nan al'ansaru, duk da dai na farko farko su ne mutanen Makka as-sabiquna al-awwaluna, amma waɗannan mutane na nesa da annabi ya kiransu kuma suka amsa, duka abin izina ne gare mu mu yanzu. Kada mutum ya ce zai dinga yin al'amari shi kaɗai, shi kaɗai gayya, komai ka iya, ba wanda ya iya sai kai, ba ka son ka ga wani ya riƙe maka irin aikin da kake tun kana raye. To wannan babban kuskure ne a rayuwa ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wallazi ayyadaka bi nasrihi, shine Allah da ya karfafe ka da nasararsa, sai ce wa bil mu'minina, da kuma mu'minai. Wannan karatu take samuwa ba. Duk wannan matasa suna da buƙatar wannan, ba wai dan da gaggawa ba, ba da kaɗai takan mutum ba. Allah ya saka wa mutanen Madina bayan Allah ya saka wa mutanen Makka na farko farko ɗin nan, kuma su ne a gaba. Mutane shidan nan da suka zo jiya mun lissafa su, wanda a ƙarshe muka buge da jinjina gare su da kirari da koɗa su da yabansu. To Allah gafarta malam, na ƙarshen nan shine kace Jabiru ɗan Abdullahi ɗan Riyabin. To da suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mai ya ce da su?
فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce da su:
تمنعون ظهري حتى أبلغ رسالة ربي.
Yanzu abin da nake nema a gare ku, za ku kare bayana, ma'ana za ku goya mun baya, da Hausa kenan. Za ku goyi bayana, ku dafa mini har dai in isar da saƙon Ubangiji na, shine hatta uballiga risalata rabbi, har in isar da saƙon Ubangiji na, wato sai da taimako za a isar.
فقالوا يا رسول الله.
Sai suka ce, ya ma'aikin Allah.
إنما كانت بعاث عام أول يوم.
To a gaskiyar magana, a yanzu mun baro jiƙaƙƙiya tsakaninmu da ‘'yan uwanmu, an yi bu'asu, yaƙin ba ta kashi aka yi, kare jini biri jini. Don a wannan yaƙi ne an kashe Khazarajawa da yawa, an kashe Ausu da yawa. Don hatta shi shugaban munafukai Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu, a cikin ƙabilarsa Khazarajawa manya sun ƙare, har ana tunanin to yanzu shi za a sa shugaba na Khazarajawa a Madina. Har an tattara komai, ala sabilil misali an raba aibi, an yi gayya, ana ta wannan tunani. To kuma ga annabi ya ɓullo. To shi tun daga sannan shugabanci ya sanya ya ƙullaci manzan Allah. Kada mu manta, daga kafiran Makka, Abu Jahal annabi ya kasa shi a aure, Walidu ɗan Mugira annabi ya kasa shi a aure, sun ƙullaci annabi. Shi kuma shugaban munafukai Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu, shugabanci ne. Kaga kowanne akwai wani abu, akwai wani interest da mutum yake karewa nasa kenan. To waɗannan, wannan magana yaƙi na ƙarshe suke gaya manzan Allah, suke ba shi shawara, ga yanda muke, ga yanda muke, suke ba manzan Allah liket ɗin abu. Saboda haka dole sai da jin labari, yan uwa, ina aka kwana, ina aka tashi. Gaba ɗayan fa manzan Allah ake so a kalla. Kullum na faɗan wannan, annabi ake so a kalla, saboda duk motsin da za ka yi a rayuwa, Wallahi akwai annabi a ciki, sai dai ba gano akwai annabin a ciki ba. Ma'ana akwai abin da ake so ka tuno na manzon Allah. Saboda haka suka ce an samu bu'asu a tsakaninmu a wannan shekara ta farko, farkon ranar da aka haɗu.
من يوم من أيام اقتتلنا فيه.
Daga kwanakinmu da muka yi faɗa, muka yi yaƙe-yaƙe tsakaninmu.
وإن تقدم ونحن كذلك.
Fa'in dai ko.
نعم، فإن تقدم.
Idan ka zo gare mu a yanzu a halin kanmu ba a haɗe yake ba.
ونحن كذلك.
Wato Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Aida al ausu da Khazraj Allah yake idh kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum wa asbatum bi ni'matihi ikhwanan. Wannan Ausu da Khazrajawa ke gaya ka da suna faɗa na ba ta kashi na ƙarshe. To shine zai ga manzon Allah, idan ka zo garinmu a irin wannan lokaci da muke shajaran majaran, shine wa nanu kadhalika ko?
لا يكون نعم.
Muna cikin wannan rigima.
لا يكون لنا عليك اجتماع.
Ba za mu iya haɗuwa gare ka mu zama inuwa ɗaya ba, saboda kowa ba san ganin kowa. Shine ijtima'un ɗin, kanmu ba zai haɗu a irin wannan lokaci ba. Suke ba manzon Allah labari.
فدعنا حتى نرجع إلى عشائرنا.
To yanzu mun yadda da kai dai ya Rasulullahi, amma ka ƙyale mu har mu koma cikin dangin namu, tunda kakanninmu ɗaya. Idan muka shawo kansu abu ya setu. Shi za sai da Aisha ta faɗi wannan, ta ce nasarar manzon Allah ta farko da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan rigima a tsakanin Ausu da Khazraju, kuma daga ƙarshe har suka zo neman taimako Makka, ashe sila ce. Sai da wato inda Hausa ne a ce sai da bango ya tsage in a Hausa za a yi, amma karin magana ba a nan za mu aje ta ba. Ma'ana sai da aka samu rabuwar kai tukuna annabi ya samu dama. To shi sa duka mutanen da kansu ba haɗe yake ba, so da yawa wani zai iya zuwa ya daɗa farraƙa su. Yanzu nan da kun fara kawo baraka, yanzu ala sabil misali irin wani lokaci ce ku ce da ake tsakanin yan ɗa'ifa ɗaya da ɗa'ifa ɗaya a social media, musamman ka ce wai yan ɗariƙo sun samu ɗan saɓanin fahimta, sai a samu wawayen ciki suna gaigaya wasu jagorori magana. To da ƙarshe waɗanda za su zage zagen kuma ba 'yan cikin bane, wasu ne za su yi amfani da damar ku sai su dinga zagin waɗancan, sai ku yi tsammanin kamar wasu 'yan ɓangare a cikin ku ne. A'a, wasu ne daga daban suka shigo. Haɗin kai dai ala ayyi halin wa atasmu bi Allah jami'an akwai ma'anarsa ana. In ku an samu karaya, to ko kafirai ne suka samu karaya, shikenan an samu nasara a kansu. To su ku musulmai dama kullum su ake kansu ya haɗu. Yasa suka ce da manzon Allah, ka ƙyale mu idan muka koma zuwa danginmu.
لعل الله يصلح ذات بيننا.
Muna fatan Allah ya gyara tsakaninmu, rigima da take tsakaninmu.
وندعوهم إلى ما دعوتنا.
Mu ma sai mu kai musu tallan abin da kai mana talla, abin da ka kirawo mu a kai.
فعسى الله أن يجمعهم عليك.
Muna fatan Allah ya kusa ta tattaro su gaba ɗaya gare ka, Ausu da Khazraj ɗin, hakan ka aka yi.
فإن اجتمعت كلمتهم عليك.
Idan ra'ayinsu ya haɗu, kalmar su ta haɗu a kanka ya Rasulullahi,
واتبعوك.
suka bi ka,
فلا أحد أعز منك.
mun tabbata ba wani mutum da zai fi ƙarfinka, ba wani mutum da zai buwaya fiye da kai ya Rasulullahi. Kuma abin da suka yi fata, alhamdulillah, waɗannan Khazrajawa abin da suka yi hasashe suka yi fata haka ya tabbata ga manzan Allah. Har da ƙarshe ma a cikin suratul Madina ɗin madaniya, Allah yana cewa wala layil izzatu, sai ya ce wala rasuli. Kaga fala ahadun a'azzu minka, ba wanda zai fi ka buwaya.
وموعدك الموسم العام القابل.
Yanzu ya Rasulullah, a ɗaga mana ƙafa, alƙawarinmu da kai sai taro na gaba na shekara mai zuwa. A ɗaga mana ƙafa, a bamu wata 12, sai baɗi in aikin haji ya zo irin wannan za mu koma, za mu dawo mosum kenan.
وانصرفوا إلى المدينة.
Waɗannan Khazarajawa mutum shida suka koma zuwa Madina.
ولم يبق دار من دور الأنصار.
Da suka je suka dinga motsa jam'iyyar manzan Allah ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, suka dinga motsa jam'iyyar manzan Allah, al'ansaru kenan, mataimakan annabi.
Suka dinga yi, wallahi sai da ya zamana suka dawo Madina, ba wani gida daga gidajen Madinawa
إلا وفيها ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
sai kaji ana ambatan Muhammadu Rasulullahi. Gashi annabi yana Makka, amma a Madina kowane gida sunan manzon Allah shiga. Malam, tafiya sai da mataimaka. Allah ya kara mana mataimaka masu gaskiya. Mun faɗa a jiya kuma muna faɗa tuntuni kuma za mu ci gaba da faɗa. Allah ka ba mu mataimaka, ka ƙaro. Allah ya ba mu mataimaka, mu gaskiya mun gode. Allah ya ƙaro mana sadiƙai masu damammaki kala-kala. Mu ci gaba da wannan lamari na annabi. Duk ba taimakon annabin ne. Har yanzu kowa a taimakon annabin yake. Yawa, duk wanda ya zo zai ba da gudunmawarsa a lamarin yaɗa lamarin manzan Allah da taimakon wannan addini, to shi ma a cikin mataimakan annabi yake, sai dai shi ba ɗan Madina ba ne. Eh, amma ya yi rabansa. Na'am.
فلما كان العام المقبل
Da shekara ta dawo,
لقيه 12 رجلا.
Sai mutane 12 suka taho gurin annabi. Kuma za a samu guda biyar daga waɗancan guda shida, sai kuma a samu guda bakwai. In an haɗa sai ya zama 12, domin ba da Jabiru aka dawo a wannan shekara. Shi Jabiru ɗan Abdullahi ɗin nan mai hadisin nan cewa ara'aita idza sallaitul makatubati wa sumta ramadana, hadisin Jabiru ko? Eh.
وهي العقبة الثانية.
Ita ce tattaunawa ta farkon. An ce akaba kaman a tara mutane bagatatan a ɗan wani guri a tattauna. An gane ai, mutane zuwa a ɗan tsayar da su a guri a tsaya a tattauna, ita ce akaba. Wannan ita ce akaba ta biyu. Wato mu dai sake komawa mu gaya wa 'yan yau mu kanmu, shirin zaune ya fi na tsaye. Wato a ɓoye a ɓoye ake abin, kamar kar ka fito fa fa fa, ai ba abin da ya isa yi wa kana in ba Allah. Duk an san wannan, an san da wuyan buri ai ake ɗaure shi a ƙugu. Saboda haka a ɓoye a ɓoye ake yi. A kira wannan jimana, kaza kaza muke so, kira wannan. Idan kuka yi ƙarfin, to sai ka zama murucin kan dutse, baka fito ba sai da ka shirya. Amma idan ka zama murucin kan toka, ai cire ka za'i. Kaga ana annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana a hankali hankali, a ɓoye a ɓoye, haka ake so. Ya Rasulullahi, mun gode. Da shekara ta zagayo, mutum 12 ne suka zo. Sunan abin akaba saniya, tattaunawa, wato a daɓe mutane, a tare su a wani guri, a ƙulla wani abu da su, shine akaba ta biyu kenan.
وأسلموا فيهم خمسة من الستة المذكورين.
Waɗancan guda shida na bara da suka zo, da mun gaya muku alƙawari suka yi wa annabi, sai mutum biyar suka musulunta. Daman da mutum biyar aka zo daga cikinsu, wanda mun ambata muku su tun a jiya in ba a manta ba.
ولم يكن فيهم جابر بن عبد الله.
Amma Jabir bai samu dawowa ba, da shi aka dawo ba, uzuri. Mumini ne, eh.
بن رياب.
Ɗan Riyabu ɗin.
والسبعة.
Akwai kuma wasu guda bakwai da suka to da su. Kaga sun ƙaro kenan. Kaga ai an ƙaru. Yawwa, maimakon su biyar su dawo, kaga kamar ba a ci riba ba a shekarar. To amma an samu har mutum bakwai. Kaga kiran a hankali kenan. Eh, na'am.
تتمة ال12.
Su bakwai su ne cikon mutane 12n da muka gaya maka.
هم معاذ بن الحارث.
Ƙari waye? Shine Mu'azu ɗan Harisu.
بن رفاعة.
Ɗan Rifa'a.
وهو ابن عفراء.
Shine Ibn Afara'u.
أخو عوف المذكور.
Ɗan uwan Aufu wanda mun ambace shi tun ajiya.
قبلا.
Tun kafin wannan karatu na yau. Na biyu Zakawanu a cikin bakwai ɗin, Zakawanu ɗan Abdu Qais.
وذكوان بن عبد قيس. الزرقي.
Azuraki.
وعبادة بن الصامت.
Akwai Ubadatu ɗan Samitu, duk za ku dinga jin sunansa, Ubadatu ɗan Samitu.
ويزيد بن ثعلبة.
Da Yazid ɗan Salaba.
البلوي.
Albalawiyu. Da kuma Abbasu ɗan Ubadata, ba fa Abbasu ɗan Abdul Muttalib ba.
والعباس بن عبادة.
Abbasu ɗan Abdul Muttalib ɗan Makka ne, babban manzan Allah ne shi Abbasu. Wancan ɗan Makka ne, wannan kuɗan Madina ne.
بن نضلة.
Ɗan Nabala.
وهؤلاء من الخزرج.
Duk waɗannan daga Khazraj suke, waɗannan da muka lissafa su biyar, saura mutum biyu.
ومن الأوس رجلان.
A Ausu akwai mutum biyu, kaga bakwai kenan. Kaga anan in ka kula, Mutum 10 duk Khazrajawa ne. Na'am, amma mutum biyu Ausu ne. Kaga an samo kabilar, an haɗu kenan. Kaga kabilun sun haɗu, kaga alama laya ta yi rufi, an samu natija, domin yanzu ga Ausu ga Khazraj a gaban Annabi, duk da dai mutum biyu ne Ausawa.
Abul Haitham.
Su ne Abul Haisam, wanda a in an tafi yaƙin nan na Tabuka wani ya keto ƙura, in ba ku manta hadisin ba, yana tafiya yana tafiya, mazala yana cewa kun Aba Haisama, ai wannan ne.
Ibn Na'am, min Tayyahan.
Dan Tayyahan.
Min Bani Abdul Ashhal.
Daga Bani Abdul Ashhal ne.
Wa Uwaym bin Sa'ida.
Da Uwaimu Dan Sa'ida, shine cikon na bakwai.
Fa aslamu.
Suka musulunta, suka yi la ilaha illallah gaban Annabi da Muhammadu Rasulullah.
Fa baya'u ala bi'atin nisa.
Wa Baya'u.
Na'am.
Sai suka yi cappa a gaban Annabi ala bai'atin nisa'i, ma'ana ala shakal bai'atin nisa'i, domin ita bai'a ta mata, cappa da aka yi, ai sai a fatau Makkata, sai a fatau Makkata wajen shekara ta 8 kenan. Alqur'ani yayi bayani a cikin Suratul Mumtahana ta aya ta 12, inda Allah ya ce ya ku ya kai wannan babban annabi, shine ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi babba, idza ja'akal mu'minatu yubayi'unaka, idan mu'mine sun zo za su yi cappa da kai, ala Allah shirkina billahi sha'an. Kaga sharadin kenan, su yi sharadi a gaya musu a sharadi gare su kar su tara Allah da komai, kada su yi sata, ba za su yi zina ba, ba za su kashe ‘'ya'yayensu ba, ba za su zo da ƙirƙirar ƙarya wadda hannayensu da ƙafafuwansu suke ƙirƙirar su ba, ba za su saba ma a cikin komai a cikin umarni ba. To an sun yarda da haka, kai cappa da su, ka gaya musu kalmar la ilaha illallah wa rasulullah, ka nema musu gafara, Allah mai gafara ne mai jin kai. To caffar mataye da baki manzan Allah yake yi. Shi manzan Allah duk caffar mata ya gaya musu yake da baki, amma yana kama hannun mazaji su yi cappa. Duk da yake a wata Makkata an samu manzan Allah ya wakilta Sayyidina Umaru, Sayyidina Umaru ya cappa da mata da hannu da izinin manzan Allah, yana kallon su kawai a maza. Sayyidina Umaru ba maganar sha'awa ana. Shi yasa idan ta koke ta koke har wata larura ta sa wani ɗan adam ya yi cappa da mace, wasu gauga'u za su yi ca a kansa, za a koma caffan nan ta mata a ranar Fatahu Makka. Annabi ya umarci Sayyidina Umaru ya yi cappa da wani, amma ba wai hakan nan mutum ya dinga zaunawa suna ta gaisa da mata ba gaira ba dalili, musamman ma inda urfin ku ba haka yake ba. Inda urfin ku ba haka yake ba, zai zama zai ta ayiri, ma'ana zai zama abin aibatawa. Amma idan mashiga ta ƙure, akwai hadisi akan haka, akwai istidlalin manzan Allah a Fata'u Makka. To su ma waɗannan maza shine malam zai ce an yi bai'an ne a bisa wancan sharaɗi. Sharaɗin ake duba, ba ya kama hannun ba. Eh, akan me?
Ay wafqi bi'atihin.
Ai daidai da irin wato cappa ta mata
allati unzilat ba'da dhalika
wadda an saukar da ita a cikin Suratul Mumtahana.
Inda fatihi Makkata.
Shine bayan haka a fatahu Makka, kaga bayan shekaru wajen 8 kenan.
Wa hiya alla nushrika billahi shay'an.
Cewa Abin da muka yi alkawari da manzan Allah ji su an Ausu da Khazraju, cewa ba za mu tara Allah da komai ba, ba za mu yi sata ba, ba za mu yi zina ba,
wala nasriqa wala nazniya wala naqtulu auladana.
Ba za mu kashe ‘'ya'yayenmu ba,
Na'am, wala na'ti bi buhtanin
ba za mu zo da ƙirƙirar ƙarya ba wanda muke kiransa a gabanmu da taƙawahunmu.
naftari baina aidina wa arjulina Wala na'siyahu fi ma'rufin
Kuma mun alƙawari ba za mu saba manzon Allah cikin umarnin da ya mana ba.
Was-sam'i wat-ta'ati
Kuma mun yi alƙawari za mu ji, za mu yi biyayya.
Fil usri wal yusri
Cikin kunci da walwala duk za mu bi.
Wal manshati wal makrahi
Cikin farin ciki da abin da muke so da abin da ba ma san ma duka za mu bi.
Wa uthratihi alaina.
Da fifita manzon Allah a kanmu.
Alla nunazi al-amra ahlahu.
Kuma kada mu yi jayayya ga waɗanda suka cancanci lamari mu ce ba mu yadda ba.
Wa an naqula al-haqqa.
Kuma mun yi alƙawari ga manzon Allah duk a cikin sharaɗin caffa ɗin su mazan kaga har da ƙari cewa za mu faɗi gaskiya a duk inda muka kasance.
Haythu kunna. La nakhafu fillahi lawmata la'im.
Ba ma jin tsoron zargin mai zargi a lamarin Allah. Kamar yadda muka yi wa 'yan uwa 'yan Tijjaniya, 'yan faila nasiha a jiya, mun yi ta ne don zatin Allah. Mu ma su ne, mu ma 'yan faila ne, mu 'yan maulidi ne, amma muka yi musu nasiha a jiya, kuma har abada ba za mu yi dana sani cin abin da muka gaya musu ba. Kuma ba mu hana zuwa Kaula ba. Duk mutumin da ya samu dama a yanzu ma mutum ya tafi Kaula a yanzu ma, mu ma mun samu dama za mu je. Amma abin da muka ce, kada ka bi hanyar haɗarin da ka san kashe mutane ake, sace mutane ake, bayan ka sani wannan in kai ka jefa kanka cikin hallaka ne, kana sani. Allah ba zai yarda da wannan ba, manzon Allah ba zai yarda da wannan ba, Shehu Tijanin naka ba zai yarda da wannan ba, Shehu Ibrahim ba zai yarda da wannan ba, Shehu Man Tijani ba zai yarda da wannan ba, Shehu Atiku ba zai yarda da wannan ba, naka Afanga da Shehu Mai Hula da Malam Dan Goggo da Malam Uwais duk ba su da wannan ba. Idan ka ce ai so ake a bi ta magabatan, wallahi haka ne, yana da kyau a ɗabbaka abin da magabata suka yi, amma akwai juyin zamanin da ba zai, in wani abu ya zo na canji, dole a nema wa kai mafita. Mu ɗin nan ai mun shiga Maiduguri karatun Ƙur'ani ko a ɗauki banda a tafi da allo da wane ne a shiga gurare da aka samu harkar matsalar Boko Haram da hayaniya tana yiwuwa yanzu. Kaga ba za ka ce to ai kakana lakka ya je, iskali ya je, zaman buƙa ije, kaza ije, kuma a yanzu ka je ana wannan yaƙoƙin ka keta ta wannan dajin, zai yiwu? Ba zai yiwu ba, saboda an samu canji ne. Lalle neman albarka ta inda magabata suka bi nan abu ne mai kyau, amma in an samu hanya ciki lafiya baka lafiya. Amma mutum ya kundin bala ce ai mu mun yi fara'i mun ƙare tafiya zami, to ko ka je ka dawo din ba burga kai a shari'a ba. An fahimta yi? Kamar mutum ne yanzu ya ɗauki babur a nan Kano, wace rana ce kasuwar Kwari ta fi cika ne? Ran Litinin ko ran Laraba ko da Alhamis? A ce mutum a ranar da kasuwar Kwari take cika ko Kano take cika, sai ya ɗau babur ya waye shi, ya fita a guje, ya sa giya huɗu ya manne shi, amma ya rintsa idansa, ya zagaye garin Kano idansa a rintse, ya fita nan ya fito ta nan duk alfe ido, kuma ya dawo lafiya. To ba fa burge yayi ba, dan ganganci yayi. Ai ba burga sunan wannan abun ba. An fahimta yi? Ba burga sunan wannan abun ba in mutum ya haka. To shine abin da magabata suke cewa. Kuma na ji daɗin wani shehin malami jiya, shine Alhaji Ibrahim na Shehu Ɗayar Bauchi, ya yi bayanai na wasu minti 4 ne haka ko makamanci haka. Ya ce lallai suna tattauna da ambasada na ina na ina na ina, kuma ya ce lallai za a yi wa abin nan tsari, za a yi wa tafiyan nan ta ziyarar Shehu Ibrahim ta zuwa Maulidi, lokaci ya yi za a yi mata tsari, a dinga arrangement gaba ɗaya, an san adadin motoci, an san kaza. Sai dai babbar matsalar mutanenmu, kowa so yake ya zama ogan kansa da kansa, ya ɗebi iya nasa. Shine matsalar mu. Ai mun san matsalar mu. Kowa ta zai ni ma shehi ne, ku zo na haje motoci, ni ma kaza. Maimakon a haɗaɗin an san adadin mutane a tafi gaba ɗaya a da gaba ɗaya, matsalar mu kowa ta zai shi ma ya san hanya, ko kuma wala Allah in an haɗu kuma a ƙarƙashin mutum ɗaya ɗin, kuma shi kuma ya ce to ya samu business. Shine ai akramakumullah, abin yana tana da yawa. Je ai na ce tattaunawar masalolin ta fi 100, na ce mu tattauna kaman 10 a cikin buku manta ba. Kowa so yake ce shi ma ya iya, ku zo mu je, ni ma na iya. Wannan shine babbar matsalar mu, gasa dan nuna ba a yarda da wani ba. Ko ka shi wanda za a mika din sai ya riƙe amana, ba zai mai da abin business da kuri ba. To Allah ya ba mu nasarori akan haka. Amma tabbas in wannan fata ya tabbata, za a tafi gaba ɗaya, an san daga inda ake, an san kowa, a tafi gaba ɗaya a dawo gaba ɗaya. To wannan wani abu ne wanda nasara ce, domin zuwa gurin Shehu Ibrahim nasara ce. Ai caye alayhi salatullahi summa salamu biha yustafa man jaba nahwil mafawiza.
Haka Shehu ya ce, da tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga Sayyidina Rasulullah. Biha yustafa man jaba na wil mafawiza, da wannan albarkar salati za a zaɓi wanda ya yanke jazza ito gurina. Duk Shehu Man Tijjani su ne farkon zuwa gurin Shehu. Shehu Man Tijjani dan Usman, da Shehu Man Tijjani, da Shehu Malam Kafanga, da Shehu Malam Kafanga, da abokin rakiyar su Mazadu. Waɗannan su ne as-sabiquna al-awwaluna, ɗiban farko. Za mu ce mun saba aikin su, ba za mu saba ba, sai dai juyawar zamani. An fahimta ko? Yawa, Allah ya daɗa haɗa kanmu, kuma Allah ya fito da waɗannan mutane da aka ce ba a san inda suke ba, Allah ya fito da su, Allah ya bayyana su, alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Shine anan suka ce mun yi wa manzon Allah alƙawari wa anna qulal haqqa haythu kunna. Su waɗannan mutanen Madina. An gane ko? Ai wannan abin ne ya tuna mu wani ko cewa za mu faɗi gaskiya da inda muke, la nakhafu fillahi lawmata la'imin. Ba ruwan mu da zargin mai zargi ko korafin mai korafi ko sukan mai suka. Ai duk mutumin da zai zo ya zama jarumi a jagoranci ya ce yana jin tsoron a kalubalance shi, to ba zai iya yi aikin ba. Kana ji kana gani, kazafi ma da sharri za a yi ma, kuma wasu duk su yadda. Dole sai kai kunnen uwar waɗancan mutanen. Shine abin da ake da buƙata. Ai Allah ma ya faɗa ka cewa idan wasu sun kafirce, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Allah sai ya kawo wasu mutane suna son Allah, Allah yana son su, suna yin yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. To Allah ya ba mu wannan siffa. Eh, mu je.
قال صلى الله عليه وسلم
To daga nan da suka yi alƙawari ga manzo Allah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
فإن وفيتم فلكم الجنة.
Idan kun cika ku haka, na ba ku aljanna. Eh, na ba ku aljanna. Ba fa sabata baki ne ba. In kun cika haka, na ba ku aljanna. Domin shi annabi in ya bayar, Allah baya tashin ta. In dai annabi ya baka abu, to Allah baya tashin abu. Yawa, wannan shine magana karatu, ka gane ko? Yawa, aljanna ta tabbata gare ku.
ومن غشي من ذلك شيئا.
Wanda ya ɗan yi cuwa-cuwa, ya ɗan ɓoye ɗan wani abu haka, ɗan wani abu dai, gashi kun yi imanin da ni, amma ɗan adam ajizi ne, ba zai iya zama 100% ba. Idan wanda ya ɗan yi almundahana, ka ɗan yi algus,
كان أمره إلى الله.
Na bar wa Allah lamarinsa, ban ce ɗan wuta bane. Allah zai iya yafe masa. Kaji falalar annabi. Can yace in kun cika gaba ɗaya kawai kun samu aljanna. Ka ji falalar annabi. In dai kun cika waɗannan sharuɗa gaba ɗaya, to kun samu aljanna. Amma idan kun ɗan nokiya, kun ɗan yi taugaciya, kun ɗan yi wata almundahana a cikin abin da kuka faɗa, to ga kunan ga Allah, na san zai yafe muku.
إن شاء عذبه.
In ya so ya masa azaba.
وإن شاء عفا عنه.
In ya so kuma ya afuwa, sai ka afuwa a ƙarshe, saboda ita ce ake neman ƙarshen. Eh.
ولم يفرض يومئذ القتال.
A lokacin ba a wajabta yaƙi ba.
ثم انصرفوا إلى المدينة.
Sannan mutanen nan mutane 12 suka koma zuwa Madina.
فأظهر الله الإسلام.
Allah ya bayyana musulunci.
وكان أسعد بن زرارة يجمع في المدينة.
Shi As'adu ɗan Zuraratu a Madina shi yake tattara duk wanda ya musulunta. Gidan As'adu ɗan Zurara, gidan As'adu ɗan Zurara shi ya ware masauki. Shi ma kuma taimakin annabi ne. Wato da kuɗi ake taimakon addini da kuma himma. Kuɗi su ne gaba a taimakon addini, kuɗi su ne gaba. Shi sa duk a gurin yaƙi zai ce jahiduna bi amwalihim, sai ya ce wa anfusihim, da dukiya. Gidan As'adu ɗan Zurara.
بمن أسلم.
Ga waɗanda da suka musulunta.
وكتب الأوس والخزرج إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Kai ya haɗe. Bu'asu ta ƙare, rigima ta ƙare ta ‘yan uwan juna dangi Ausu da Khazraj. Da kansu suka yi kwamiti, suka rubuta wasiƙa, suka aiko wa annabi, suna neman wanda zai koya musu karatu da ilimi.
ابعث إلينا من يقرئنا القرآن.
Suka ce, ya Rasulullahi, aiko mana wanda zai karantar da mu Alƙur'ani.
فبعث إليهم مصعب بن عمير.
Sai aka turo musu Mus'abu ɗan Umairu. Waɗannan sunayen fa duk ana sawa 'ya'yan musulmai saboda gudunmuwarsu. A nan gidan ma muna da Mus'abu.
Ala wala ka tuna shi, sunansa Malam Zuraratu. Eh, ina jin sa nace to wannan an shiga Madina kenan. Saboda haka annabi wanda ya tura musu malamin mutanen Madina shine Mus'abu ɗan Umairu. Eh, Mus'abu.
Fa aslama ala yadihi khalqun kathirun min al-ansari.
Mutane da yawa suka musulunta a hannun Mus'abu ɗan Umairu 'yan Madina, malam.
Minhum Sa'd bin Mu'adh.
Bari ka ji, Sa'ad ɗan Mu'azu a hannun sai musulunta.
Wa Usaid bin Hudayr.
Da Usaid ɗan Hudayr, shugaban nan da yau lokacin da Yahudawa suka bijirewa annabi za a yi, suka haɗa kai da kafirai za a yi ahzabu, ai ta suka ba za su yarda da hukuncin kowa ba, da suka hau kan duwatsu suka makalkale. Kun tuna karatun? Suka ce ba za su yarda da wai hukuncin kowa ba sai in an turo musu wani. Sai aka turo musu wannan sahabin Usaid ɗan Hudayr. Shi ko ya hukunci yace duk yanka ku za tunda da ni kuka yarda, tunda kun ci mutuncin lamarin musulunci, kun nemi raina annabi, kun haɗa kai a fitar da annabi daga Madina, sai an yi muku hukunci, duk wanda ya balaga sai an kashe shi. Annabi ya ce yanda ka faɗa ɗin nan haka Jibril ya ce, haka Allah ya yarda da shi. Usaid ɗan, wato Usaid ɗan Hudayr ya faɗi wannan.
Wa aslama bi islamihi
To kaga waɗannan mutane guda biyu, Sa'ad bin Mu'az da Usaid ɗan Hudayr, a dalilin su tawagar Ausawa da Khazarajawa ɗaruruwa, saboda manyan mutane ne. Shine albarkar jawo babban mutum. Ko da kaji Allah ya ce a basa wata walla an ja a a'ama, wannan shi nadiri ne, wannan makaho. Shi annabi kwaɗayinsa a can ba kwaɗayin masu duniya yake ba, kwaɗayin yanzu misali kawai ka zo da wani alhairi, ka zo da wani babban alhairi jihar Kano, sai aka ce gwamna ya karɓa, ai ka ci nasara. Sarki ya karɓa, ka ci nasara. Ko shehannan garin sun karɓa. Shi za Shehu radiyallahu ta'ala ta inda Allah ya ba Shehu Ibrahim nasara a zuwansa Najeriya, ya sauka gidan sarkin Kano, kuma shehannai wanda aka yadda malamai ne muhakkikai dandakakku a karatu suka karɓi lamarin, shi kenan. To shine irin nan ɗin, saboda koma tarihi, waɗannan mutane guda biyu, Sa'ad ɗan Ma'azu da Usaid ɗan Ubayy, ba manyan mutane ne, a dalilin su ɗaruruwan Ausu da Khazraj suka musulunta a karmakum Allah. Shine da wato hikimar kama babba. Na'am.
Fi yawmin wahidin.
A rana ɗaya fa mutane da yawa, Maza da mata, tawaga da dama suka musulunta.
Nisa'u. Hashamal Usairima.
Sai dai Usairimu bai musulunta ba a ranar, gashi ɗan Madina ne.
Wa huwa Amru bin Thabit.
Shine Amru ɗan Sabitu bin Waƙashin.
bin Waqashin.
Wallahi bai musulunta ba, shi kaɗai ne ya doge da dalili, amma fa za ka ji garaɓasar da ya ɗauka. Shi wannan shi za ka riƙe in an baka assignment, shi wannan mutumin. Ya ma sunansa Usairimu ko? Shi ne Amru ɗan Sabitu ɗan Waƙash ko? To shi wallahi shi za a tambaye ka wani mutum ne bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, bai yi aikin haji ba, kuma ɗan aljanna, kuma ɗan Madina, yana daga Ansaru. Shi wannan shi za a kawo. Ya haka yi.
Fa innahu ta'akhkhara islamu.
Musuluncinsa, shi wannan mutum ya jirkinta musuluncinsa.
Ila yawmi Uhud.
Sai da aka je ranar yaƙin Uhudu.
Fa aslama.
Fa asalama, Take musulunta, take ɗau makami, take aka kashe shi, ya shahada. Take musulunta, take ɗau makami, take aka yi masa shahada.
Wastashhada.
Kuma ya shahada.
Wa lam yasjud lillahi sajadatan wahidatan.
Ko sujjada ɗaya bai taɓa yi wa Allah ba. Kurin tun da ya raka annabi, to an baka aljanna. Na gane ma ba wai yau sallah ke duba ba. Bisa mi wa hajji lam afiq fal wasaiqu bi fadl karimin yawma tubulal haqaiqu usallim tisalan azkurullaha taliyan wa ma thamma shay'un in tabassara za'iqu. Shi ne annan yake gaya maka walam yasjud lillahi sajadatan wahidatan, bai sujada ko ɗaya ga Allah ba.
Wa akhbara sallallahu alaihi wa sallam
Kuma annabi ba da labari a kansa.
Annahu min ahli aljannati.
Ya shige ta saboda ya raka annabi.
Shi ba Allah ta annabi ki yawa da yawa an buga wasu sun ɗauko abubuwa da yawa, lallai ayyukan kirki ne, amma sun bar inda ƙofar take. Duk iya smuggling ɗinka, ka gama kawo kaza, ka yi sufara ɗin kaza, kuma ba inda za ka kai. To mai amfanin sallar da azumin da zakar da karatun da ilimin? In ka gama kaf, sai ka je gurin annabi tukuna, sannan za a ƙarasa da kai. To kun yi rigima da kamfanin da zai karɓi kayanka, ina ruwan jangon? To billahi la ilaha illallah, duk wasu jangon suke ɗauko wa kansu. Kaga dai shi wannan annabi ya raka, ko gane karatun nan ba? Annabi ya raka. Shi za malamin yace bai sujjada ko ɗaya ba, kurin annabi yake to aljanna ta tabbata gare tunda annabi ya raka. An gane yawa. To amma ba ta haka ko mutum yana daga girmama annabin kuma kulawa da addinin da ya zo da shi, amma dai babbar kamfanin karɓar kayanka shine manzon Allah. Sabilu salamin fi ittiba'i sirati huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Sabilu salamin fi ittiba'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Sabilu salamin, hanyar zaman lafiya, fi iktifa'i siratihi, yana nan cikin bibiyar tafarkin annabi. Wato ka yi sallah ɗin, ka yi azumin, ka yi zakka, ka yi aikin haji, ka yi umara, ka sadar da zumunta, duk siraɗi rasulullahi ne. To daga nan sai ka kai gurin manzan Allah. Huwa babu lil maula, shine ƙofa ta Allah, nan ce za ka kai a shigar da kayan. Walaisa siwahu. Shau yace duk inda za ka zagaya, duk inda za ka zagaya da ayyukan ibadarka da duk abin da kai, annabi ne ƙofar Allah, walaisa siwahu. Wallahi duk inda za ka je sai ka zo ƙofar annabi. In ba ka ba, wallahi kayanka sun zama kwantai, kayanka sun zama kwantai. Mutanen lafiyan bare bare suna cewa kayanka ya zama sungu, shine kwantai. Saboda haka annabi ne ƙofa, yace aljanna ta tabbata gare shi. Ba sallah, ba azumi, ba zakka, rana ɗaya ka aikin. Ina ruwan express? Gana neman express na to gaji.
ولم يكن في بني عبد الأشهل منافق.
A cikin Bani Abdul Ash'al babu munafiki ko ɗaya. Kaji masu arziki, a cikin su kwata kwata ba munafiki, dukkan su mu'mine ne.
ولا منافقة.
Ba munafika ma.
بل كانوا
Kulluhum hunafa mulisina, dukkan su sun miƙar da addinin su, suna tsarkake addini ga Allah.
رضي الله عنهم أجمعين.
Allah ya ƙara yadda gare su gaba ɗayan su. Allah ya yarda da mu albarkacin su.
ثم
To daga nan ba za a ɗora wata marhalar kuma daga nan.
ثم قدم على النبي صلى الله عليه وسلم في العقبة الثالثة.
Me? Sai akaba ta uku, tattaunawa ta uku. Kun je dai ta farko mutum shida, ta biyu fa 12. Eh, can mutum shida Kazarajawa, amma a dawowa ta biyu biyar daga Kazarajawa da ƙarin mutum bakwai, mutum da ƙarin mutum biyar Kazarajawa da mutum biyu Ausawa. A ba dinga riƙe wannan yawa. Saboda haka sai ya ɗawa ta uku kuma, tattaunawa bayan tattaunawa, wato kada a gaji da nemo mataimaka.
في العام المقبل.
A shekara ta gaba.
في ذي الحجة.
A Zulhijja ku aikin haji aka zo. Dan ita wannan ta ƙarshen ma ba manta ba, a cikin dare aka yi. Sun zo da yawan gaske suna neman manzon Allah. To aka yi alƙawarin tattaunawa cikin talatalan dare, saboda kafiran Makka ba a son su gane. Sai manzon Allah ya ce to in daren yayi muna guri kaza, amma duk wanda yake bacci kar a tashe shi. Ka san tashin mai bacci yanzu nan sai a jiyo, tashi kai, tashi, za mu tafi gurin annabi. To duk wanda ya bacci ku ƙyale shi kawai, kowa ya tafi a can. Kaga aikin ɓoye kenan. Na'am.
أوسط أيام التشريق.
A cikin kwanakin ayyamu tashriqi, kaman kwana 11 ga Zulhijja ko 12 kenan, daidai irin wannan lokacin za a yi abin.
منهم
Hijira annabi ta to kenan.
منهم 70 رجلا.
A nan fa mutum da mutum 70 za a tattauna.
Kaga dawa yayi nama daga shida, 12, to yanzu sai an samu mutum 72 alal aƙalli ko mutum 75 alal aksari. Duka wannan bai karye alƙalma ba. In 72 ne, gidan tara ne. In 73 ne, gidan uku ne. Inna Allah wutrun yuhibbul wutra. Da haka Allah yake wa manzon Allah. An gane yayi yawa. Kuma ko 12n can ma ai gidan uku ne. Na'am.
ومرأتان.
Da mata guda biyu.
وقال الحاكم.
Imam al-Hakim ya ce a'a, lissafin su su 75 ne mutane.
75 نفسا. فكان أول من ضرب على يده السلام
Wanda ya fara ɗora hannunsa akan hannun manzon Allah don yin cappa shine don yin cappa shine Bara'u ɗan Maruru.
للمبايعة البراء بن معرور. ويقال أسعد بن زرارة.
An ce a'a, As'adu ɗan Zurarata ne yace kawo hannunka Rasulullahi, kawo hannunka, mun ji mun gani, ba gudu ba ja da baya. Idan muka rufe littafin nan, ai Abbasu ya yi rakiya, in ba manta ba. Sai na Abbasu dan Abdul Muttalib, babban manzo Allah, da shi aka yi wannan rakiya. Yake ga mutanen Madina, in kun san ba za ku iya kare dan dan uwan nan na ba, kafa ku tafi da shi garin ku. Suka ce wallahi za mu kare shi da abin da muke kare kanmu da 'ya'yanmu da matayenmu. To Asad ɗan Zurara shi ya fara cafa da annabi, ya riƙe hannun annabi ya alƙawari
على أنهم يمنعون
cewa za su kare annabi Muhammadu
مما يمنعون منه نساءهم
daga abin da suke kare matayensu, wato ba gudu ba ja da baya kenan, da abin da suke kare 'ya'yansu.
وأبناءهم. وعلى حرب الأحمر.
Kuma za su yaƙi duk wanda ya ce da manzan Allah kule, duk wanda ya ce da manzan Allah kule, sun yi alƙawarin za su ce cas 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 cas. Eh, Hausa kenan. Eh, baje sauye ko baje sauye, jasawa kenan. Da kai da waɗancan duk jasawan ne. Cas cas, duk da dai kanawa ne asalan ko. To cas aka yake tsaya manzan Allah. Na'am.
على حرب الأحمر والأسود.
A bisa yaƙar ja da baƙi, komai kusacinka da su ba su san ka ban annabi za ka taɓa. Ba ga Abdullahi dan Ubay dan Salulu ba, ba takobi zare ubansa bai ce annabi ne zai fita daga garin ko sai ka tabbatar min waye kaskantacce, sai ka tabbatar kai ne kaskantacce, in ba ka ban fille kanka. Ba ya annabi wasa.
فنقب عليهم 12 نقيبا.
Daga nan annabi ya ce to ku 70 ɗin nan, bari in zaɓi mutum 12 ba su fin daraja, ku zama wakilai kuma. Kaga hikimar manzon Allah, ya sa nuqaba'u. In an ce naqibu, wanda zai zama jagora mai monitoring ɗinsu ko mai kashi ne naqib, mai kallon lamarinsu, kamar monitoci, kamar wasu jagorori. Annabi ya ba su mukami. Dan adam yana jin daɗin haka. Kuka riƙe komai kai kaɗai, ba inda za ka. Wallahi malam, yawa ko aka zo ka ce kai kaɗai za ka yi, ba ka son ka sa wakili can, ba ka ai wane ba ka yarda da shi ba, ka sa zuciyarka ka yarda kurin. In ma ya cuce kan a kasuwa nake ne, ba za bai ba. To Allah sai kawo wata falala kuma ta dalilin arzikin naka sai an cuce ka. Ka san idan kace za ka keke da keke kai ba za a cuce ka ba, to ta nan ka buɗe wurin cutar taka. Duk lokacin da mutum ya ce yana jagoranci ko ya samu wani arziki, shi ba za a taɓa cutarsa ba, to a sannan ya buɗe inda zai sabuwar dabarar macucin nasa kuma. Na ba ku labarin kafinta. Eh, kafinta ne aka ce macuci ne na ƙarshe. In dai ka ba shi rufin kwano, to duk yanda za a yi sai ya zara falle biyu ko falle uku ya ji sai ran nan sai a gaya wani mai aiki, shi wani mai kuɗi ne da kasuwarsa da komai, ya siyo bandiran kwanan za a rufe, amma sai ya rufe kasuwa ya zo ya tsaya. Wai ba yadda za a yi wannan, an ba shi labari kafintan yana da cuta. Ka gane ko? Allah sai ya ce ba za a cuce shi ba. To kuma shi kafintan ya fi shi dabara. Shi alhaji ya zo ya kashe kasuwa, bai je kasuwa ba, ya tsaya dole a gabansu, shi yake miƙa bandirin kwana a ɗora a sama a ga ta inda sai an tashi zai tafi. Shi kafinta da ya ga babu ta gurin sata, in aka yi kuma sai ya ninka biyu zuwa uku ya haɗe su, sai ya sa kusa ya buga. Kafin ka ce meye wannan, sai ya ce bandir ya ƙare.
Duk da dai rufin ya yi ƙwari, ko kuwa duk da dai rufin an samu ƙwari a rufin, amma ba haka aka so ba. Kafin ka ce me wannan, sai a ce bandir ya ƙare, sai a miƙo wani. Maimakon a rufe masa saman da bandir 5, in bandir 5 ne, sai an sa bandir 10 ko 15. Kaga yan ji a jika, gare ƙyale shi ya ɗebi falle biyu, Allah ya saka masa. Ina fata a fahimta. To wannan rayuwar mu muke gaya haka. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hikimar da yayi, tunda sun zo sun 70, to a zaɓi jagorori a cikin su, a ce ku ne kaza. To ko a siyasar duniya haka ake, akwai elders ake cewa ko akwai elders. Ya ma mutanen da ake ba su kuɗi in zaɓe ya zo, delegate, delegate ko da elders da shugabanni, an gane ko? To annabi ne ya koya mana haka, naɗa mutane ake, wani kai ne wakilin mutane kaza, kai ne wakilin ɓangare kaza, kai ne, duk a gurin annabi aka koya. Na'am.
ومكث صلى الله عليه وسلم 10 سنين.
To daga nan Annabi ya zauna shekara 10. Wannan za a sunan abin iltifat, an gane ko? An iltifati, ma'ana an waigo maka baya, an waigo ma baya ne na abin da annabi ya yi. Annabi ya zauna shekara 10 a Makka.
يتبع الناس في منازلهم
Yana bin mutane a guraren masaukansu.
في المواسم بمنى
A guraren tarurrukan aikin hajji a Mina. Annabi aikin da yake ta yi kenan.
وغيرها.
Wannan ya koma ma bayan labari ne, wai saboda a koya mana nasarar nan ta annabi fa ba fa rana ɗaya ta tabbata ba. Ka ji fa annabi shekara 10 yayi yana bibiyan mutane a Mina, wasu su amsa, wasu ba su amsa ba, wasu su yadda, wasu ba su yadda ba. A baya ma mun je yana zuwa kasuwar Ukaza da Majanna da Zilmijaz, yana zuwa har Abu Lahab yana bin sa a baya, ai yana cewa mai taɓin hankali ne ko? To shi dai yana ya jure sai da wujudi yayi wannan shekaru.
يقول: من يؤويني؟
Yana cewa: Waye zai tattaro ni?
من ينصر؟
Waye zai taimake ni? Kaji annabi mataimaka yake nema. To mu za mu ce mun isa? Annabi yana neman taimako? Kai, ba ma annabi ba, Allah ma yana neman taimako. Kaga ko dai ba wanda zai taimaki Allah, amma da yaran lahajar da Allah ya kawo ta in tansurullah, dan kada su yi girim da Qur'ani ba muke magana cewa Allah yana neman taimako. Allah ya ce in tansurullah yansurkum, sai dai ka zo fassara da tawili in kun taimaki addinin Allah, amma dai nasin ta in tansurullah. To shine manzo Allah yake cewa zai taimake ni
حتى أبلغ رسالة ربي.
har in isar da saƙon ubangiji na.
فله الجنة.
Na aljanna ta tabbata gare shi duk wanda ya min haka.
حتى بعث الله له الأنصار.
Har sai da Allah ya haɗo shi, ya tattaro masa ansaru wanda muka yi maganar su. Dama na gaya ma wancan ya ɗan iltifati ne dan ya tuna ma wani abu. Har sai da Allah ya tattaro manzo Allah ansaru. Shi dama haka yake, idan mutum ya dage ya dage, in nasarar Allah ta zo, wanda ma baka yi tsammanin mai taimakon naka ba ne, sai zama mai taimakon ka kuma.
ولما تمت هذه البيعة.
Da wannan cappa ta ƙarshe ta uku ta tabbata, daman inna Allah wuturin, kaga akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, an gane yayi yawa. Hatta hijira, sahabbai su hijira kala uku akai. Akwai hijirar farko zuwa Habasha mutum 11 nan, akwai ta biyu mutum 70 ɗin, akwai ta uku kuma zuwa Madina. Na'am.
أمر رسول الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci waɗanda suke tare da shi su hijira zuwa Madina, saboda lokaci yayi.
من كان معه بالهجرة إلى المدينة. فخرجوا أرسالا.
Sai suka fita a zazzare, ma'ana suna zarewa, ma'ana ba zarewa ta rashin hankali ba, suna silalewa, suna fita ɗaya bayan ɗaya, shine arsalan. Kowa yana zare jikinsa yana yin hijira, kowa yana zare jikinsa yana yin hijira, shine arsalan, ɗaya bayan ɗaya.
وقام بمكة.
Amma annabi ya zauna a Makka.
ينتظر أن يؤذن له في الخروج.
Yana sauraron a yi masa izini a fita. Waye zai masa izini a fita? Allah. Amma sai na Abubakar in ya yunkuri zai hijira, sai manzo Allah ya ce ka dakata, ka dakata. To sai na Abubakar yana raja'in a yi hijirar da shi, kuma haka aka yi. Ya tanaji taguwoyi guda biyu kamar yadda za mu samu nan gaba, saboda lokaci ya kawo kuma karatun ya yi daidai wa daida, inda da matsi ya kai matsi, su Ƙuraishawa kafirai suka tattauna a gidan Darun Nadwa yaya za a yi wa annabi, sai ga babu inda za su huce In banda siwa manzan Allah kisan gila kamar yadda za mu samu, amma Allah ya kare manzan Allah. To nan ne za mu dakata, sai abin da yake sa mu farin ciki da murna irin mu dinga tattaunawa a manzan Allah. Ambata manzan Allah ambato na jin daɗi, ba zan taɓa jin daɗi da wani manzan Allah. Allah ya ƙara manzan Allah wasila da fadila fil janna. Allah ya bar mu masu ƙaunar annabi, masu biyayya gare shi. Shau yana wa nahju sabili wadihun liman hitada wa qad khaba man yabghi ujaji wa yatlubu ala salafil a'lami ridwanu rabbihim faqad darasu nahjal amini wa hazzabu. Wato bin gwadaban manzan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.